أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، mai magana Yasir Abdullahi Dalla Dalla Gusau, ciyaman na ƙungiyar alarammomi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, tsohon ɗan takarar kujerar majalisar dokoki ta jihar Zamfara mai wakiltar Gusau ta ɗai. Da fatar Ubangiji Allah Maɗaukin Sarki ya yi mana jagora, amin. Bayan haka, a madadina da iyalina da ilahiran alarammomin jihar Zamfara da foundation ina wanda muke fatar ganin nasarar mai daraja gwamna da mataimakinsa da jam'iyyar mu ta APC 2023 cikin sauƙi. A bisa ga haka, ina miƙa saƙon gaisuwa na barka da sallah ga mai gidanmu, jagoranmu, mai daraja gwamnan jihar Zamfara da mataimakinsa Sanato Hassan Muhammad Nasiha da ciyaman fati na wannan jam'iyya ta mai albarka, Honorable Tukur Dan Fulani Mai Katako, da jagoran siyasar jihar Zamfara, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, da tsohon gwamna Mamuda Aliyu Shinkafi, da kuma tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, da tsohon sanata, Sanata Marafan Gusau, da kuma ɗan takarar kujerar Gusau da Tsafe, Honorable Sanusi Rikiji, da ma ilahiran al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Bayan haka, ina amfani da wannan dama in yi kira ga al'ummar wannan jiha tamu dangane da mu ci gaba da taimaka ma da mai daraja gwamna da gwamnatinsa addu'a a bisa ga ƙoƙarin da yake yi na faɗi tashi a kodayaushe ganin cewa an samu nasarar zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Zamfara. Idan muka diba tsakani da Allah ga yadda za ka ji wasu suna ta bayanai da sauransu, to ya kamata su yi ma mai daraja gwamna uzuri, kuma sannan su ci gaba da taimaka masa addu'o'i. Idan aka diba mai daraja gwamna ko da ya zo ga wannan kujera ya tarar da wannan matsala ta harkar tsaro a wannan jiha tamu ta Zamfara. Amma cikin ikon Allah, a ko da yaushe mai daraja gwamna yana faɗi tashi ganin cewa an samu zaman lafiya ta abun da ya ƙunshi ɓangaren jami'an tsaro, da abun da ya ƙunshi ɓangaren mu alarammomi, da abun da ya ƙunshi ɓangaren malaman addini da limamai da sauransu, ganin cewa dai al'ummar jihar Zamfara sun samu sauƙi na rayuwa da kuma zaman lafiya wanda ake fata a koda yaushe. Yanzu misali, kaga mu duk satin Allah sai mun zauna an sauke Alkur'ani, an yi addu'o'i na musamman domin samun nasarar zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Zamfara, wanda kuma cikin ikon Allah duk satin nan na Allah akwai kyautatawa wadda ake yi ma alarammomin nan, wanda saƙon nan idan aka ba mu shi kuma yana isa zuwa gare su, kuma alarammomin nan sun sani. Sannan bayan haka nan, ka diba ka ga irin yadda mai daraja gwamna yake ƙoƙari, ko umaran nan da ta wuce, sallah ƙaraman nan da ta wuce, haka ya ɗibi malamai da limamai da alarammomi kusan mutum 100 aka tura su ƙasa mai tsarki, aka yi addu'o'i na musamman domin Allah ya kawo aminci da zaman lafiya a jihar Zamfara. Bayan haka, mai daraja gwamna, abun da ya ƙunshi jami'an tsaro wannan bayyane yake ba ɓoye ba, kowa ya san irin faɗi tashin da yake. Idan aka diba ko federal government a halin da ake ciki yanzu tana buƙatar addu'a. Don saboda mi? Ka diba ka ga abun da ya faru a Abuja last week da wanda ya faru na convoy ɗin shugaban ƙasa da aka tare da zai je mahaifarsa wajen hidimar sallah. To wanda kaga in har a ce A can wuraren wannan al'amari yana iya faruwa, to balle a munan jihar Zamfara, wanda mai daraja gwamna ba shi ke da soja ba, shi ke da 'yan sanda ba, SSS, civil defense da sauransu. Duk da yana iya ƙoƙarin shi, kuma alhamdulillah su ma kansu jami'an tsaron suna ba shi gudunmuwa yadda ya kamata. To a bisa ga haka ya kamata mu ci gaba da taimaka ma wannan jiha tamu da addu'a da kuma wannan gwamnati, ganin Allah ya magance mana wannan al'amari cikin sauƙi. Da ƙarshe ina amfani da wannan dama in yi kira ga muƙarraban tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar da kuma tsohon sanata Marafan Gusau, wanda wannan kira da zan yi, Allah ya sani na yi, ina yin wannan kira ne da zuciya guda, kuma a matsayin shawara da kuma isar da saƙo in har ya kasance bai kai ba. Sau da yawa za ka ji wasunsu da dama, tun da wasunsu muna tare da su, wasunsu kuma za ka ji in wata munasaba ya ta haɗu za ka ji suna irin waɗannan maganganun da sauransu. Sai ka ji suna cewa su dai wannan sulhi an yi shi, amma su gaskiya su uwayen gidajensu kawai sun ka sani. Don haka ko zaɓe ya zo, su uwayen gidajensu kawai a dole su zaɓa, amma sauran kujeru duk inda sun ka ga dama, gashi dai gashi dai da sauransu. Maganganu dai waɗanda dai bai kamata a ce suna furta su ba. Tunda yanzu idan ka diba tsakani da Allah, tsakanin mai daraja gwamna da mai daraja tsohon gwamna Shehi da mai daraja tsohon sanata Marafa, in ka diba waɗannan su uku in ga wannan sulhin da an ka yi a zahirance, wallahi za ka ce tsakani da Allah sun kai wannan sulhu, kuma har a baɗini duk da Allah ya ɓoye makan shi. Don saboda mi? Kowanensu ya yi maganganu na ƙwarai, sun yi maganganu gamsassu, kuma sun yi maganganu waɗanda tsakani da Allah, bi iznillahi ta'ala, a kyakkyawan zato da muke yi, to in Allah maɗaukin sarki ya so ya yadda, ba za mu sa ran a samu wata matsala daga wani ɗaya daga cikinsu ba. Don saboda mi? Kowanensu ya san ya kamata, kuma kowanensu bakin gwargwado, alhamdulillahi, in dai ba wai don Allah za a yi ba, to ba wanda zai ce wai don kwaɗon wani abu ya ja shi. To kaga in har ya kasance sun haɗa kansu haka, to me ya kamata ga muƙarrabai? Ya kamata su ma muƙarrabai su dinga yi wa juna fatan alkhairi na kowane ɓangare. Yanzu misali, mu Allah ya sani mai daraja gwamna shi an mai gidanmu, kuma nasara ta ita attamu, kuma duk inda ya yi can mun ka yi. Amma a bisa ga abun da yake ra'ayi kuma da ganin cewa maslaha ce ga al'ummar jihar Zamfara, to wallahi sai mun ka yi sam'an wa ta'an, kuma mun ka bi kuma muka ra'ayi. Kuma Allah maɗaukin sarki ya sani ko da yaushe addu'a muke yi akan wannan sulhu, Ubangiji Allah ya ƙara sanya nasara da albarka da alkhairi a cikinsa. To amma kaga wasu muƙarraban da zaka ji suna maganganu har kaga abun bai dace ba tsakani da Allah. Duk wanda an masoyin tsohon gwamna Shehi, in dai masoyin gaskiya ne, to ya kamata a halin da ake ciki yanzu ya so wannan gwamnati, kuma ya yi mai daraja gwamna fatan alkhairi, kuma ya kasance duk wata nasara wadda zai iya ganin cewa ta samu ta ɓangare ne da gudunmuwa ta da duk wata dama ta ga mai daraja gwamna Shehi, tsohon gwamna Shehi, to ya kamata ya so ta ga Matawalle. Haka shi ma Marafa. To don haka ya kamata duk a kula da wannan. Muna fatar Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kawo aminci da zaman lafiya a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗai. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kare mana jagororinmu, ya ƙara ma wannan gwamnati nasara, kuma ya nuna mana mai daraja gwamna, ko in ce tun daga fatin APC, tun daga sama har ƙasa, Ubangiji Allah ya nuna mana an yi nasara, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora, ya ba mu cikakken nasara. Amin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.